Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Tech mai albarka. A yau insha Allahu za mu gabatar da bidiyo kan yadda za ka ɓoye chatting na wayanka ko na WhatsApp ɗinka complete ɗinsu, ko kuma za ka iya selecting wasu ka ɓoye su, sannan yadda za ka ɓoye chatting na group da dukkan wasu abubuwa makamantan wannan. So kafin zuwa kai tsaye ga gabatar da shi wannan tutorial ɗin, muna sanar da wanda ba su yi subscribing na wannan channel ba da su taɓa alamar subscribing domin samun dukkan tutorial ɗinmu masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa a kowane lokaci, da kuma taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai ba su damar samun dukkan wani tutorial ɗinmu a kowane lokaci da muka ɗaura. So sannan ga wanda ya kasance suna da sha'awan a tallata channel ɗinsu, su ma za su yi mana bayani wato a shafinmu na Arewa Tech a Facebook, ko kuma su tuntuɓe mu akan wannan number waya, da kuma wanda suke da sha'awan a haɗa logo ko kuma a haɗa musu YouTube channel ko kuma banner ko invitation card na ɗaurin aure ko kuma bidiyo na invitation card, duk za su iya tuntuɓar mu akan wannan number waya ko kuma a shafinmu na Facebook mai suna Arewa Tech. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. So kamar yadda muke gani a nan wajen, gashi mun shiga chatting amma babu chatting, ko kuma in ce babu contact ko guda ɗaya. Sannan nan groups ma gashi babu chatting ko guda ɗaya. So amma mun shiga status, za mu iya ganin status, wato ko da ka ɓoye chatting kamar yadda muke gani, za mu ga wato status na mutane kamar yadda muke gani. Sannan calls ma za mu gan su kamar yadda muke gani a nan wajen. So wannan dai bari mu je mu kai tsaye ga nuna yadda ake yin wa'innan ayyukan. Ku biyo mu kuma ku kasance da Arewa Tech. Bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. So kamar yadda muke gani a nan, wannan groups ne na kan WhatsApp ɗina. Kasancewan ina da WhatsApp GB ya sa wato yake da bambanci da official WhatsApp, wanda za ku ga nan iya chatting wato mutane, sai kuma nan wanda ya kasance iya group ne. So wannan WhatsApp GB ne, kuma za mu ba da link ɗin shi ga wanda suke da sha'awa a description na wannan bidiyon, za su iya ɗauko shi. So kwanakin baya mun yi bayanin yadda ake ɓoye chatting, wato yadda za ka ɓoye chatting ɗin wani ko kuma yadda za ka ɓoye chatting ɗin budurwarka ta hanyar amfani da WhatsApp. Kusan wasu sun ɗan yi tambayoyi akan abun ko kuma neman ƙarin bayani. So yau dai insha Allahu za mu gabatar da yadda ake yin wannan abun da kuma yadda za ka ɓoye chatting ɗin kowa. Misali, daga nan wajen akwai aboki ya fi budurwa, wanda in misali ina da sha'awan ɓoye chatting ɗin ko kuma ɓoye group ɗin gaba ɗayan da ba wanda da zai samu damar ya gansu. So zan yi selecting na wannan group ɗin da dukkan ma wani group da nake so na ɓoye chatting ɗin nashi. Misali, for example, akwai nan Mare Leak. So misali wayannan group guda biyun ina so in ɓoye chatting ɗinsu. Bayan na yi marking ɗinsu kamar yadda nake gani, so daga saman nan zan zo na yi selecting na wannan abu da ake cewa archive, wanda kana selecting na archive za ka nemi wannan chatting ɗin ka rasa, kamar yadda muke gani. Sannan kuma ko da misali an turo message a cikin wannan group ɗin, ba zai samu damar da zai shigo kan WhatsApp ɗinka ba. Wato dai zan iya ce mana za mu iya dakatar da wato group daga yin magana, ko kuma za mu iya dakatar da wani daga yi mana magana har sai mun ga dama ko kuma mun yi niyyar mu yi responding na message ko kuma mu karɓi saƙo daga wajen shi, sannan za mu iya karɓa. A dunƙule kuma za mu iya cewa za mu iya ɓoyewa chatting ko kuma za mu iya ɓoye chatting ɗin da muka yi da mutum ba tare da wasu wanda za su iya karɓan wayar mu sun ga wannan chatting ɗin ba. So bayan mun yi selecting na wannan abun, wato yanda muka yi mun yi archiving ɗin shi. So idan muna da sha'awar za mu dawo da shi, za mu je mu duba can ƙasan chatting ɗin da muka yi kamar yadda yake a nan wajen, wanda za mu ga akwai archive guda biyu wanda muka taɓa su, su ne wayannan. So za mu iya on archiving ɗinsu. Bari na zan iya zuwa nan ɗin na yi on archiving ɗinsu ta hanyar marking kamar yadda yake a nan wajen, sai na taɓa wannan alama na sama, wanda shine zai dawo mun da su a dandalin wajen yin chatting, wanda za mu gan shi gashi aboki ya fi budurwa da sauran ɗaya a Mare Leak ɗin kamar yadda muke gani. So idan mun yi wannan abun, ko da misali mutum ya turo message ba zai shigo mana ba. Misali za mu iya cewa a dunƙule za mu iya hana wani ya turo mana WhatsApp har sai lokacin da a chatting har sai lokacin da muka ga dama. So idan kuma muna so mu ɓoye dukkan chatting Da muka yi ko kuma na dukkan WhatsApp ɗin ya zama cewan empty, babu wanda zai ga wannan chatting ɗin ko kuma babu wanda zai ga contact ɗinmu ko kuma ya ga kalar chatting ɗin da muka yi. So shi ma wannan du mai sauƙi ne. Na farko, kamar yadda muka yi wancan, so za mu zo daga nan, za mu taɓa wannan dashi dashi guda ukun nan kamar yadda yake haka. Bayan mun taɓa, za mu zo daga nan za mu yi selecting na setting gashi a nan wajen. Idan mun yi selecting na setting, zai kawo mu waje kamar nan, wato kamar dashboard ɗinmu. Daga nan za mu yi selecting na chat. Wanda mun yi selecting na chat, zai kawo mu waje kamar nan wajen kenan. So daga ƙasan nan za mu zo da za mu taɓa chat history kamar yadda yake a nan. Mun taɓa chat history, zai kawo mu waje kamar nan wajen. So daga nan akwai archive all chat, wanda muka taɓa shi zai tambaye mu, wato, "Are you sure you want to archive all chat?" Za mu taɓa OK. Wanda muna taɓawa za mu ga ya ɗan yi loading, daga bayan nan zai yi wannan. So muna gamawa, kun ga daga nan wajen za mu ga empty, babu wanda muka yi chatting ko kuma babu chatting ko na mutum ɗaya a wajen. Wanda gashi kamar yadda muke gani, kuma zai nuna mana jadawali ko kuma dukkan contact da suke kan, wato wanda muke chatting da su. Wanda daga nan akwai, sorry, akwai contact na chatting mutane. Muna chatting da mutane 437, wanda groups muna da su da ok, sun haɗa da group da chatting ɗin ne, wanda suka kai 437. So idan muna da so mu dawo da shi kamar yadda muka bi muka ɓoye, haka zamuyi. Za mu zo mu taɓa dashi guda ukun nan, za mu je setting, za mu je chatting, za mu zo da ƙasa akwai chat history, za mu taɓa shi. A nan akwai on archive all chat. Muna taɓa shi zai loading, zai dawo da dukkan wayannan abubuwan da muka ɓoye kamar yadda muke gani a nan wajen. So wannan a taƙaice shine hanyar da za ka bi ka ɓoye chatting kuma ka ɓoye contact ɗin wanda kuka yi chatting da su a WhatsApp ɗinka. Sai ne idan kana so ka hana wani ya turo ma WhatsApp, za ka iya bin, wato kana so ka hana wani ya turo ma message a lokacin da kake kan online, to za ka iya bin wannan hanya da muka nuna. So a taƙaice kenan. A nan kuma za mu dakata. Kada a manta, ga wanda ba su yi subscribing na wannan channel na Arewa Teach ba, muna roƙo da kuma fatan za su taɓa alamar subscribing na wannan channel namu mai albarka da kuma taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai ba su damar samun dukkan bidiyon mu a kowane lokaci da zarar mun ɗaura. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Sai mu haɗa wani tutorial.